Ayya, ai Malam Abdullahi, da kana Tsiga da haga yadda Tsiga ta cika, ba dan gwa ke ce mata, saboda haka Tsiga ta cika, mutane na muna daman yau kasuwa, mutane suna nan in gama murna ko ta ina, kowa bakin shi buɗe, wallahi tallahi, ko gidan shi ko ina ma shi na ana ta yadda ka san an yi bikin sallah haka Tsiga ke kada jan, saboda ka san shi mutum ne mai taimakon al'umma. Sunana Yakubu Sani Tsiga.
Malam Yakubu Sani Tsiga, a Tsiga kake zaune ko kuwa dai?
A cikin garin Tsiga nake, tsundum cikin garin Tsiga, kusa da gidan Janar Marar Ismail Tsiga.
Akwai labarin da ke yawo cewa kamar ya shaƙi iskar ‘yanci a ranar Laraban nan.
Tabbas mun samu wani labari da yammacin nan, da yammacin Laraban nan wajen ƙarfe 4 cewa Janar Tsiga ya samu iskar 'yanci.
Ina kuka samu labarin?
Mun samu labari ne daga iyalansa.
Iyalansa da kenan akwai sauran iyalansa a Tsiga kenan ko kuwa dai?
Eh, akwai iyalansa mana, tunda da yayye da kanne da kowa da kowa na shi suna nan, ira kace matan shi ne da 'ya'yan suke Abuja.
Su kuma ina suka samu labarin cewa an sake shi?
Su kuma sun samu labari daga wajen iyalan shi wanda suke Abuja.
Yanzu haka yana ina kenan?
Yanzu haka yana garin Gusau. Dan su bandit ɗin can suka ba da shi can, yana can garin Gusau.
Daga Gusau ana sa ran za a nahi ina da shi kenan?
Daga Gusau za su ɗauke shi ne zuwa Abuja, kamar yadda muka samu labari daga iyalan nasa. Zuwa Abuja insha Allah.
Lokacin da mutanen Tsiga suka samu labarin cewa Brigadier Janar Maharaz Tsiga mai ritaya ya shaƙi iskar ‘yanci ko kuma ya kuɓuta daga hannun waɗannan ɓarayin daji, ya garin Tsiga ya kasance?
Ayya, ai Malam Abdullahi, da kana Tsiga da haga yadda Tsiga ta cika, ba dan gwa ke ce mata, saboda haka Tsiga ta cika, mutane na muna daman yau kasuwa, mutane suna nan in gama murna ko ta ina, kowa bakin shi buɗe, wallahi tallahi, ko gidan shi ko ina ma shi na ana ta yadda ka san an yi bikin sallah haka Tsiga ke kada jan, saboda ka san shi mutum ne mai taimakon al'umma.
Daidai kamar ƙarfe nawa kuka samu labarin cewa ya kuɓuta?
Ya je ƙarfe 4 na yammacin nan aka samu labari, tun da ƙarfe 4 nan ko mutane ko ina ji kake kwaran mashina ne, motoci ne, mutane ana ta murna, saboda mutum ne mai kirki, mutum ne mai adali, wanda ya share kusan wata 2 a hannun bandit ɗin nan yana daji.
Daga labarin da kuka samu, an biya kuɗin fansa ne ko kuwa dai ya abin ya kasance?
Wanda suka fidda shi su suka san halin da yasa suka fidda shi, don gaskiya saboda ai akwai waɗanda aka saki wanda aka kama su tare, an sako su shekaran jiya da akwai yashi a ciki. To da suka zo nan suna ba da bayani sun ce gaskiya da mutum shekaran jiya kwana 2 da ya wuce su mutanen sun ɗauke shi daga gurin, ba su gan shi ba, amma nan gurin ya yi azumi, ya yi azumi, ya sami yin azumin shi kuma bai yi sallah a gurin ba, amma da cikin an kwanaki biyun nan aka ɗauke shi suka canza mai guri.
To amma ya yanayin, ya ake ba da labarin yanayin lafiyar jikin shi?
A yana cikin koshin lafiya, dan ko a can da yake tsarin gaskiya bi abinci suna bashi mai kyau, suna bashi komai, suna bashi kula ta musamman.
Yaushe ake sa ran cewa shi Janar Tsiga zai dawo garin Tsiga?
A gaskiya ba wanda zai iya cewa ga ranar Janar Tsiga zai dawo garin Tsiga, saboda gaskiya hidima ce ta iyali, iyali sun ɗauke sun kai shi Abuja, saboda haka mu ba mu da yadda za mu ce mai zai dawo garin Tsiga, saboda ainihin da Tsiga take ciki yanzu na tsaro, domin Allah ba mu da wannan tabbaci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.